Zargin jam'iyyar APC mai mulki da amfani da Hukumar Zaɓen Najeriya (INEC) wajen ƙuntatawa jam'iyyun adawa da neman ganin sai Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zama ɗan takara ɗaya tilo da zai rage zaɓi ga 'yan Najeriya a shekara ta 2027 da dai sauran hujjoji ne suka sa jam'iyyar ADC mai adawa take neman shugaban hukumar zaɓen ta INEC, Joash Amupitan, ya gaggauta sauka daga kujerarsa. Shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, Sanata David Mark ne ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da manema labarai a cibiyar 'Yar'adua Center da ke Abuja a ranar Alhamis. Ya kuma zargi Amupitan da nuna son kai da kuma aikata abubuwan da suka saɓa doka. A ranar Laraba ne INEC ta sanar da soke jagorancin ADC ƙarƙashin David Mark da sakatarenta Rauf Aregbesola da dai sauransu. INEC ta bayyana ta bakin kwamishinanta na ƙasa kuma shugaban kwamitin wayar da kan masu zaɓe, Muhammad Haruna, cewa matakin ya biyo bayan umarnin kotu na kowa ya tsaya a matsayarsa har sai an kammala shari'ar. Jam'iyyar ADC na fama da rikicin shugabanci tun shekarar 2025 bayan kafa sabon kwamitinta ƙarƙashin jagorancin David Mark a watan Yulin 2025. A jawabin da ya yi ɗazu a Abuja, David Mark ya ce, a cikin shekaru 3 da suka gabata an riƙa farwa 'yan adawa tare da hana su haɗuwa, abu da ya zamto ginshiƙi ne na dimokuraɗiyya. Ya kuma yi zargin cewa ana son ƙaƙabawa 'yan Najeriya Tinubu a 2027 ko da ba sa so. Ya ce manufar a bayyane take: a samar da yanayi da zai sa a 2027 Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zama zaɓi guda ɗaya tilo ga jama'a, duk da wahalhalun rayuwa da kashe-kashe da ake fama da su a ƙasar. Talauci da matsalar tsaro da ke ƙaruwa ba su zo haka kawai ba, sakamakon gazawar wannan gwamnati ne. Sun san 'yan Najeriya ba za su so hakan ya ci gaba ba, kuma za su iya zaɓar sauyi, shi ya sa suke ƙoƙarin riƙe mulki ta kowace hanya. Ya ƙara da cewa a ranar 29 ga watan Yulin 2025 an gudanar da taron kwamitin zartarwa na jam'iyya, wanda jami'an INEC suka halarta, inda aka rushe tsohon jagorancin jam'iyyar na ƙasa tare da amincewa da kwamitin riƙon ƙwarya, inda shi David Mark ya zama shugaban jam'iyyar, yayin da Rauf Aregbesola ya zama sakatare tare da sauran jami'ai. Har ila yau ya ƙara da cewa an sanarwa INEC duk waɗannan matakai, kuma a ranar 9 ga watan Satumban 2025 hukumar ta wallafa sunayen sabbin shugabanni a shafinta. Sanata David Mark ya bayyana cewa wani tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar, Nafi'u Bala, ya ajiye muƙaminsa tun 17 ga watan Mayu na shekarar 2025, amma daga baya ya garzaya kotu yana neman a amince da shi a matsayin shugaban jam'iyyar. Ya zargi INEC da rashin bin ƙa'ida wajen fassara umarnin kotu, yana mai cewa matakin da ta ɗauka na nuna son kai ne kuma yana kawo barazana ga dimokuraɗiyya.